Aminci Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji malamin musulunci a jihar Kaduna ya ba wa shawara ga Farfesa Ali Isa Pantami bayan hana shi tiketin takarar gwamna a APC a jihar Gombe. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Sanannen malamin addinin musulunci daga jihar Kaduna, Sheikh Alkali Salihu Zaria, ya yi magana bayan hana Farfesa Ali Isa Pantami takara. Malamin ya ba Pantami haƙuri duba da irin yadda ake zargin an yi masa rashin adalci a zaɓen fidda gwani na takarar gwamna a jihar Gombe. Hakan na cikin wani faifin bidiyo da ke yawo a shafukan sada zumunta. Sheikh Alkali ya yi magana kan yadda daɗin mulki ke yaudarar jama'a, inda ya ce ya sani rasa mulki idan ka ɗanɗana shi ya fi komai zafi. Ya ce shi da kansa da ya rasa limanci sai da ya kusan mutuwa, balle a ce ka saka rai zaka juya jiha baki ɗaya. Ya ce ina roko ɗan uwana Malam Isa Pantami, ka bar musu, kada ka ja ka ƙyale su. Tayo Allah baya so ka shiga wuta ne. Na san babu daɗi, jarabawa ce, wallahi na san ba daɗi saboda ka ɗanɗana kaji. Na rantse ba za ka san mulkin nan da daɗi ba sai ranar da ka sauka. Malamin ya ce tabbas Malam Pantami abin tausayi ne kuma ya cancanci a tausaya masa saboda ɗaci da ke cikin rasa mulki. Shehin malamin ya ce ko shi da ya rasa makamin limanci da babu albashi ko alawus sai da ya ji kamar ya mutu sabar bakin ciki. To masu sauraro, kan ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.